Shi. Abu na ƙarshe, ina daidai shigowa na ji Maulana yana wata magana a yadda za ka iske mutane suna ɓoye gaskiya bayan sun santa. Karatu ya kawo shi kai, wala taktumul haqa wa antum ta'lamun. Kar ku ɓoye gaskiya bayan kun san gaskiya. Sai yake buga misali da waƙi'ar da take faruwa a daidai wannan lokacin, abubuwan da suke ta faruwa na maganar kabar wahidi yufidu zanna. Wannan karatun, yan uwa, ko da yake shi kanshi wanda ya fara kawo matsalar ya yi mata inkari, ya ce sama da shekara 20 yana koya wa ɗaliban shi, kaga ba bai santa bane. Abin da ya faru da shi, ya koya wata gaskiya ce da ya sani. Menene dalili kuma? Wani ɗina shi ya faɗe ta, don haka bari in yi yadda duk zan yi in shigo da shubuha dai in cutar da shi. Wayyo, ba su sani ba ne, suna cutar da kawunan su ne. Dan Allah, yanzu idan matsalar nan ta yi nisa, asirin wa ke tonuwa? Asirin sai ke tonuwa. Ƙaramin mubtadi'i a ilimin hadisi, idan ya ji an ce wani profesa ne har rubuce-rubuce akan hadisi, sai ya ji wai yana da wahami akan wannan matsalar, yana da iskali akan wannan matsalar, sai ya riƙa tunani, to ɗayan biyu, malam bai san matsalar nan bane ba, ko kuma ya san ta kin gaskiya ne. To da Allah, duk cikin biyu wacce ce lambar yabo ga profesan can, profesan hadisi? Wacce ce lambar yabo? A sifanta shi da bai sani ba ita ce aka yabe shi, ko a sifanta shi da kin gaskiya ita ce aka yabe shi? Da Allah, cikin biyun wacce ce? Shi ko ba ya da sifa ta uku, ɗayan biyu ne kawai. Ko dai bai sani ba amma ya zo profesa a hadisi, ko kuma ya sani ya take gaskiya amma kuma da iya ne. Da Allah, wacce ce? Ni ban san sifa ta uku ba. To da Allah, wa asiri ya tona wa kenan? Kana zaune cikin rufin asiri, duniya tana ganin kai profesa hadisi ne, kawai kwatsam ka nuna wa duniya kai in ma jahili in ma makiyin gaskiya. To ina ka nufa?